Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, muna yi muku maraba da ƙara haɗuwa a wannan shiri mai albarka, ma'ana gidan da yake cike da sa'ada. Kamar yadda ɗazu muka ƙalailaice magana, muna wata ƙididdiga wadda take ya kamata a ce dukkan mutum musulmi ya tsaya ya lura da ita domin ya san ya yake gudanar da rayuwarsa. Mun tsaya akan cewar mutum yakan ɓata minti 30 a lokacin da yake shiga biyan buƙata, sawa'un wanka yake yi ko biyan buƙata na abin da ya shafi harkar banɗaki ko kuma bawali. Bayan wannan za ka gani akwai wani ɗan ƙaramin hutu da mutum yake so ya samu a rayuwarsa, mu ba shi awa ɗaya. Idan ka tara waɗannan jerin gwano na waɗannan abubuwa da mutum yake gudanar da rayuwarsa a kai, bacci awa 7, aiki sawa'un na ofis ko na kasuwa ko makamantansa ka ba shi awa 8, yin waya da mutum yake yi a rayuwa ko makamantan irin waɗannan abubuwan, su wannan abubuwa na zamani ɗin da suka shigo mana, ka ba shi awa 1, awa 1 zuwa awa 1 da rabi cin abinci, awa 2, awa 2 na harkar zirga-zirgar mota ko makamantan wani abun hawa da sauransu, awa 1 abokai, awa 1 da rabi banɗaki da makamantan abubuwan biyan buƙata. Ka samu ɗan ƙaramin hutu ka zauna kai da karan kanka ka ɗan huta, baka ɗan wannan ko ka ɗan kishin gida ko wani, ka bashi awa 1. Awa nawa gabaki ɗaya waɗannan a cikin awa 24 ɗin nan zai ci maka? Idan ka ji ƙididdigar za ta ɗaga maka hankali. In ka ji ƙididdigar za ka ji tsoro sosai, za ka san cewa rayuwar nan gabaki ɗaya haka take tafiyan maka aikin banza ba tare da ka more ta ba, namiji ko mace. Sai suka ce idan ka tara waɗannan awoyin da ka ɓata a waɗannan abubuwan da muka faɗa gabaki ɗaya, abubuwa guda 8 nan da suka gabata, kana ɓata a duk rana, kana ɓata awa 22 a cikin awa 24. Awa 22 ɗin nan sai suka buga ta, to daidai yake a cikin shekara 70 ɗin nan, a duk kwana kana da awa 24, ka ɓata awa 22 a cikin 24 ɗin nan. Sai suka ce to daidai yake a cikin 70 ɗin nan, daidai yake da kana ɓata waɗannan za su ci maka shekara 66 a rayuwarka. Shekara 66 a cikin shekara 70. Shekara 4 kenan kaga su ne kaɗai shekarun da ake sa ran idan ya kasance ka iya tafiyar da su akan abin da ya dace kenan, ka iya wa kanka wani abu. Ma'ana awa biyu ɗin nan a rana ta rage maka, ita ce ake tunanin wai ka iya gudanar ita akan wani harkar karatu ko wani harkar ilimi ko wani harkar dai ibada ko makamantan wasu abubuwa da wanda za su iya maka amfani su kasance maka jari a duniya da lahira. Amma awa shekara 66 kana tafiyar da ita ne akan waɗannan abubuwa. Shekara 66. To kaga wannan ba ƙaramin barazana bace ba, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ya kasance rayuwarka gabaki ɗayanta kana tafiyar da ita irin wannan abubuwa. Wannan ma ga maza kenan. Mata kuma sun fi mu wannan, saboda su dama suna da ɗabi'a ta rauninsu da waye da sauransu. Da haka mace koyaushe ita tana son ta huta ne da sauransu. Baccin da ake magana can awa 7 sai ganta awa 8. Ayyukan gida sai ta ƙara fi ma kai baccin awa 8, domin da za ta ita ba gida za ta ba fita za ta yi ba, ayyukan gida ne su wanke wanke, su girki, abinci, wanke wanki ne, hidima da waye da sauransu. Sai ga ba ta ɗauka mata awa 8 ɗin nan ba. Wannan awa 8 ɗin sai ta ga to gara ta je ta ɓata ta a wani abu. Ba kowace mace bace ba za ka gani takan iya amfanuwa da wannan ɗin. To ya bawan Allah, ya ke bayar Allah, a cikin shekara 70 mun ɓata shekara 66 a kawai bacci da ciye-ciye da buge-bugen waya da biyan bukatu da cin abinci da sauransu. Me ya maka saura ya bawan Allah? Me ya miki saura ya ke baiwar Allah? Me ya muni saura? Shekara 4. Shin a shekara 4 ɗin nan, a biyun da suka rage su ma din, ƙoƙari nake na ga na ciyar da na tafiyar da su akan abin da yake zai yarda da ubangijinmu?
Wannan ya kamata wannan amsar kowa ya tsaya ya nutsu ya bawa kansa ita. Amma rayuwarmu tana cikin haɗari. Don haka abin da ake so yana ɗaya daga cikin siffofi masu kyau ga mijin da ya kamata ki aura, ya kasance mutum ne mai kula da lokacinsa. Ya san me ya kamata yi, ya san me zai da lokacinsa da makamantansu. Ba kawai ɗan sharholiya ba ne ba, ɗan kawai a wannan ba shi da wata ajanda a gabansa. Kullum ya tashi da safe kawai neman me ake, ina zai je ya ɓata lokacinsa, ina zai je a tafi gun abokai, a tafi can da sauransu. Sai kasance ba shi da wani abu da zai yi, yana ganin lokacin ya yi masa yawa. Shi sa can gurin manzo sallallahu mana tsokaci akan cewar magbon ana yawan mutane sukan yawan ma'ana tozarta wannan lokacin. Allah ya kare mu. Don haka yana ɗaya daga cikin siffa mai matuƙar muhimmanci. Abu na gaba, yana da kyau a matsayinka namiji ya kasance kana kula da tsaftar jikinka. Wajibi ne, bal tilas ne mutum ya kasance yana kula da mai tsaftar jikinsa. Shi a karan kansa jikinsa, karan kansa jikin mutum ya zama kullum cikin tsafta kake, cikin ƙanshi. Sannan kayan da zaka sa su ma kullum kasance cikin tsafta, cikin ƙanshi. Ba ka ringa sa kaya kullum dakal dakal kamar an tono ka daga rami ba. Ko ka ga mutum saboda tsabar ƙin wanka da ƙin kula da jikinsa, ka ga har wani ƙyalli-ƙyalli yake yi kamar kwalta. Ka ga mutum saboda tsabar rashin kula da jikinsa, yadda annakiya ta wannan ɗinsa da sauransu, gumiya wannan da sauransu, ka gan shi yadda ka san mai aka zuba masa a jikinsa, kamar an zuba masa man kuli-kuli. So da yadda yake shining, za ga yana wani kyalli, amma kyallin ba wai na kyau ba ne ba, kyallin ƙazanta ne. Dan Allah, ya za a yi matarka ta yi tunanin ta kusance ka? Ya za a yi matarka ta iya zama da kai ta ji daɗi? Ya za a yi matarka ta zauna ta ringa ƙoƙarin cewar ta zauna ta ɗebe ma kewa, ku wata hira da ita da sauransu? Yana ɗaya daga cikin siffa mai matuƙar kyau mai wanda take tana da muhimmanci a harkar aure, miji ya kasance yana kula da tsaftar jikinsa da dukkan abin da ya ƙunshe shi, da kuma me da tufafinsa. Ya kasance mu kula da turare. Maza sallallahu ɗaya daga cikin abin da ke burge shi a rayuwa, mace da turare. Musamman mata, mata suna son su ji mijinsu kullum kwal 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 ɗan gaye. Kullum tana so ta ga mijinta kyalkyal fes da shi, ya kashe hula, ya sa rigan nan, ya fito yana kanshi da sauransu. Ina za ka je ne mai gida? Ya ce a babu inda zan je, kawai na miki wannan kwalliyar ne domin ki gani. Wannan shine miji na gari. Wannan shine irin mijin da ake buƙata. Wannan shine mijin da ya kamata mace ta yi sa'ayi gurin nemowa. Domin me? Zai taimake ta ga a duniya babu wani ɗa namiji da za ta dinga tunani a waje in ba mijinta ba. Amma kullum mutum ya zo yana buɗe bakinsa, bakinsa yana wari, yana mata magana sai dai ta ringa ɗan kautar da kai. In kuma tana kautar da kai, ce tana masa wulakanci. To ba za ta iya zuwa ta fuskance shi ba saboda bakinsa yana ɗoyi. Ya ci abinci, ya bar duk haƙoransa da ragowar abinci da sauransu, ya kwanta bai yi brush ba, ya sha miyar da in ya jima bakinsa a haka bai je ya wanke ko ya nemi wani da sauransu ba, bakinsa zai canza wari. Sannan ya shiga rana, ya yi aikin ƙarfi ko ya wane da sauransu ko dai makamantar irin abubuwa, jikinsa ya zo duk ya yi gumi, yana wari, yana ƙari. Ya shi ya je wannan ya haɗa gumin nan yawa da sauransu, kuma sannan ya zo ya yi daƙale, wankan ba zai ba, sai dai in zai fita ya ɗan ya yi kwaskwarima da sauransu. Jikinsa ya zo yana wari. Ya za a yi fi sabilillahi ta wallahi, ya za a yi ta dushe ka? Kaga wannan zalunci ne. Ka zalunce ta, ma'ana kusantar ta ma da za ka yi a lokacin nan, ko ku zauna ku hira ko makamantar irin wannan abubuwan, zalunta ta wallahi kake. Ka bar gashi a jikinka. Gashin hammata yana ɗaya daga cikin fitra, yana ɗaya daga cikin addini, ka cire shi da gashin hammatarka da gashin maraka. Ka ringa lura gurin cire su, saboda in suka yi yawa suka wuce lokacin da shari'a ta baka damar ka cire, ka gota baka cire su ba, to za su koma ne su kasance matattara ce da datti zai ringa taruwa a cikinsu da sauransu. Wani wallahi za ga abun kunya, matar har kunya take ji ta ɗaga rigarsa.
So ta ɗaga rigar za ta gani saboda tsabar shaci za ka gani hammatan na har wani yala yala take yi. Yala yala za ka gani wallahi tana yi saboda masifar irin yadda gashin ya taru, yayi wajen sama da wata 6 zuwa shekara 1 bai cire gashin hammatarsa ba. Don haka yana wari, yana doso ta, za ta ji duk irin wankan da ya daga ya ɗan shiga ya motsi ko nan da can ya je ya dawo, sai ka ji shi yana wannan. To fi sabilillah, ya za a aikace kai kana so matarka ta maka kwalliya, ta fesa turare, ta kashe karin dan kwali, ta maka ado, amma kai kuma ba za ka mata ba. Ya kamata ya kasance kana ita ma yadda kake so ta maka, kai ma ka mata. To siffa ce mai matuƙar muhimmanci ga mutum ya kasance mutum yana kula da tsaftar jikinsa da yanayin kayayyakinsa da kuma yanayin saka turarruka wanda zai kasance yana sa wa mace kwanciyar hankali, yana sa mata jin daɗi da makamantansu. Kamar yadda kuma ɗazu muka yi bayani ɗori a kansa, yana ɗaya daga cikin siffar da mace take so ga mijinta. In dai kana so ka zama miji na gari, ya kasance miji ne wanda yake kula da soyayyar matarsa kuma ya ringa bayyana mata haka. Za ka ga wani irin tunani, gurgun tunani da yake damu shi, za ka yana cewa ai mace ba nuna mata so, ko ita ma macen haka, namiji ba dan goyo ba ne ba. Wannan magana ce bai kamata ba. Ku nuna junan ku so, musamman kai namiji, kai ne shugaba a gida. Don haka kai ya kamata ka zabura, ya kasance ko menene na irin wannan abun ka bugi gabara, ka fara zartar da wannan abubuwan, ka bugi ƙirji ka fara. Ko tana jin nauyi sai ta zo ta saba yau da gobe. Ka nuna mata so, ina son ki, ina ƙaunar ki, maganganu masu taushi, maganganu masu daɗi. Mace ce halitta ce wadda take tana da rauni, nan da nan sai ka sai wannan ɗinta. Duk irin yadda ka ɓata mata, kana zuwa magana ɗaya biyu zaka gaya mata mai sanya yadda rai, ta ji cewar ta gamsu. To don haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci ya kasance kana matarka koyaushe tana jin kalmomi na so da ƙauna da soyayya a bakinta. Ba ta ringa jinsa a gurin wasan Hausa ba, ko ta ringa ganin fim ɗin Indiya ko na Turawa ko makamantansu. Kai kuma kana gidan nan, namijin da ke can gun yake yi sa irinsa ne kai, ƙarshe ma ka fi shi lafiya, ƙarshe ka fi shi jarin irin kalmomin soyayyar da ya kamata gaya matarka. Amma me, yadda ka san bakinka an sa masa mukulli an rufe shi, ba za ka taɓa iya furta mata magana cewar kana santa ba. Wannan fayil ɗin ka rufe shi tun ranar da ta shigo gidanka. Amma kafin ka aure ta duk za ka iya gaya mata wannan: na mutu saboda ke, ke ce tauraron zuciyata, ke ce kwakwalwar raina, ke ce duk wannan maganganu wanda suke na ƙarya ne ma duk za ka gaya mata. Ita kuma mai ɗabi'ar mace, duk lokacin da ka zo ka gaya mata wannan maganganu, za ta yadda da kai, za ta gaskata ka, za ta yi cewar eh, ta gamsu da kai, tana son ka ɗin, ta jawo zuwa gare ka. Amma sai lokacin da aka zo ka aure ta kuma, lokacin da ya fi kamata wannan kalmomin ka linka mata su linkin balinki, ko yaushe ta ringa jin su, ko yaushe ka ringa sabunta mata kalmomin so da ƙauna, sai kuma yanzu ya kasance ta nemi wannan abin ta rasa. Ba ƙaramar musiba ba ce wannan. Wallahi yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaka gani mata da yawa sukan samu matsala a kansu. Wani abun ya zame mata ciwo kenan a rai. Domin a cikin ɗabi'un mata akwai macen da ita gabaki ɗaya wani kuɗi ko wani mulkin ka ko wani karatun ka duk bai dame ta ba. Ita babu abin da ya fi mata irin ta zo kawai ta ji kana gaya mata maganganu na soyayya da za su kwantar mata da hankali, su sa mata nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya fi kamata kuɗi wallahi, ya fi kamata komai kuma a rayuwa. Wannan abin ba ƙaramin warkar da ita wani ciwo da ba ne ba a ranta yake yi. Akwai ɗabi'u da bal kusan mata da yawa suna da irin wannan. Duk namijin da zai zo ya musu wannan maganganu masu daɗi, maganganu masu kamar zuma, lokacin da suka to za ta ga duk irin talaucin da yake ciki wallahi za ta zauna da shi, kuma za ta kwantar da hankalinta ta nutsu, saboda mai tana samun wani abin da yake gamsar da ita, yake biya mata buƙatar ta ta zuciya. Amma duk lokacin da ya kasance babu wannan, duk irin kuɗin da zaka tara, duk irin abincin da zaka bata, duk irin jin daɗin da zaka bata, ka ɗauke ta kowace ƙasa a duniyan nan ka kai ta, shirme ne wannan. Ba za ta taɓa ganin irin wannan ba, ba za ta ga wannan abun a cewar wani abu ba ne. Eh, ka kyautata mata, ka mata, amma me, akwai wani ciwo, akwai wani gurbi a cikin zuciyarta da baka cike mata shi ba, wanda shi ne abin da take buƙata. Shi ne ta ji wannan kalmomi na soyayya, kalmomi masu taushi, kalmomi masu daɗi.
suna fitowa daga bakinka. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam haka yayi rayuwa da iyalinsa. Yana gaya Aisha yana santa. To mu yanzu sau nawa zaka ga mazaje ga baki ɗayansu ba sa iya furta wannan kalmar. Shi sa zaka ga rayuwa take kasancewa wata iri. Daga an yi aure sai rayuwa ta juya ga baki ɗayanta ta koma rayuwar faɗa da tsanar juna da makamantan irin wannan abubuwa. Wanda kai miji kusan duk kai ne sababin wannan abu. Wanda inda ka siffanta da waccan siffar, kana yawan gaya matarka kalmomin wannan, kana nuna mata ƙauna, kalmomin su da makamantansu, da abubuwa sun canza. Siffa ta gaba mai matuƙar muhimmanci, ana so miji ya kasance yana yawan gode wa matarsa akan ayyukan da take yi na gida. Ina tare da malamai masu malaman da suke ganin cewar hidima wa mace ta mutum hidima ta gidansa wajibi ce, kuma haka ne. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara danƙon soyayya a gida, yake ƙara sa gida ya zama gida mai cike da sa'ada da aminci da jin daɗi, ya kasance mace tana gudanar da ayyukan gida. Kai kanka sai ka fi ganin kimarta da mutuncinta. To ya kamata ka sani, ya kai goga, wannan matar fa da ta zo ɗin nan ka aure ta ba baiwa ka bace ba. Matan nan ba baiwa ka bace. Allah subhanahu ta'ala ne ya kaddara ya tsara muku wata irin rayuwa tsakanin kai da ita. Aikin da take maka a gida ba aiki ba ne, ba siyo ta kai ba, ba baiwa bace ba. Haka tsarin rayuwar auren ta gada. Kai an jingina maka yin ayyuka wajen gida, ma'ana shine ka fita ka je ka nemo arziki. Shi sa Allah subhanahu ta'ala ma ya saka igiyar, ma'ana kai matsayinka na miji kai ne mai gudanar da ayyukan gida gabaki ɗaya, kai ne shugaba a gida. Saboda me wannan ƙawwama take hannunka? Saboda me wannan girman Allah subhanahu ta'ala ya ɗauka ya baka shi? Ai wa bima anfaqu min amwalihim, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Bayan Allah subhanahu ta'ala haka ya tsara rayuwar, shi ne tafdil din, fifikon da Allah ya bayar tsakanin namiji da macen, haka aka tsara. Kai namiji kai ne shugaba a gida, kuma duk lokacin da ka bar wannan abun, shugabancin gida ya koma hannun mata, to wannan gidan naka ya shiga cikin taɓarɓarewa da lalacewa. Ya kamata ka san wannan. Sannan kuma me Allah subhanahu wa ta'ala wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suka ciyar na daga dukiyoyinsu gurin aurenta har da riƙe ta in ta zo da ita da yaranta da makamantansu, da biya mata bukatunta, cinta da shansa da tufatar da ita. To kaga ko lokacin nan tun da haka ne ya kasance kai aikin da aka jingina maka kenan, ka je ka nemo abin da za a zo a gudanar da shi a gida. Bayan ka nemo ka kawo gidan nan, ita kuma me ta zo ta tallafa, ita kuma a samu haɗaka kai da itan ku ciyar da rayuwar gaba. Kai ka je ka nemo a matsayinka na namiji, ka sha wahala, ka nemo, ka faɗi nan, faɗi can, faɗi nan, tashi can, duk ka nemo. To ke kuma mace a gida sai ki zo ki sarrafa abin nan da aka nemo, abincin nan ki zo ki aikinta shi, ki gyara shi, ki yi shi. Ayyukan gidan ki tsara su, wanke wanke ne ki gyara, ka duk kayayyakin gida ki gyara su, wanke wanke ne su dan wankin nan daidai gwargwado abin da ya faru ya samu na harkar gida ka yi shi, ta yi shi. To duk da haka yana ɗaya daga cikin abin da mazan mu suke da matsala a kansa shine ba zai taɓa iya buɗe baki ya ce wa matarsa na gode ba. Yana ganin wannan ci baya ne, ko kuma yana ganin cewar ai wannan ɗaya ne daga cikin ma wajibin aikinta ne, dole ne ma ta yi shi kawai. Ni ya za a yi in fita in je in sha wahala tun safe, na fita ina ta faɗi tashi, ni ne can buga can buga can, in je nemo abu kuma sannan dawo kuma na kawo abincin. Dan ma dan girkin da za ta yi, ta dan gyara gida, ta yi wanke wanke, ta yi wa yara wanka, ta yi da sauransu, kuma dan ta yi wannan abin ma sai na ce mata wani na gode, ko ma in nuna cewar ta yi, ni wahalar da na shafa. Kuskure ne wannan. Kai daban, ƙarfinka daban, yanayin rayuwa, yanayin halittarka daban. Ita kuma mace duk aikin da tunda dama ba baiwa bace ba, zama ne da aka kuka zo kuka haɗu wanda Allah subhanahu wataala ya wannan kowanne aka bashi aikinsa. Kai ka je kai aikin waje, ita ta yi aikin cikin gida. To duk da haka kuma wannan ba zai hana idan ta yi wannan ɗin ba ka gode mata.
Mace ba abin da take buƙata irin in ta aikin nan na gida da waya da sauransu, duk tana ganin cewar haƙƙinta ne, wajibinta ne ta yi shin, to amma mijinta ya nuna cewar eh, ta san, ya san abin da take yi a gida, ya san abin da ta yi din, har ma gashi ya fito da godiya daga bakinsa ya mata, wallahi ya fi kamata komai, ya fi ka bata kuɗi. Kuma su matan sun san haka. Daɗin da za ta ji a ranta da nutsuwar da za ta ji ya fi ka ɗauki 100,000 a lokacin ka bata. Kin yi aikin gida, kin wannan tarbiyyar yaran nan da makamantansu, ka same ta ka gode mata. Maman wane, eh, ko babar wane, kin ga kaza da kaza ina da ke, ina matuƙar jin daɗin sa. Don haka Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya miki albarka, Allah ya miki. To wallahi wannan ya fi ka ɗauki 100,000 ka bata. Wannan kuma zai sa ta ƙara zage dantse gurin kulan maka da yaranka, gurin tarbiyyar su, gurin kulan maka da gida, ya kasance kullum gidanka cikin tsafta tsaf, kullum kyalkyal, ba wani dai abu da zaka zo ka gan shi a gidan nan wanda bai maka ba. Wanda in ya kasance babu wannan abun, yau da gobe za ta iya kosawa, duk da cewar aikinta ne, amma ba lallai ba ne bai kasance ta yi shi, domin za ta nuna ganin cewar ko ma ta yi babu fa'ida da sauransu. Kyakkyawar siffa da ake so mijin da zaki aura ya kasance yana da ita shine ya kasance yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kai ziyara bayan ya aure ki, ya ringa zuwa yana gaida iyayenki, ya ringa zuwa yana gaida iyayenki ko ƴan uwanki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wa mace son miji da kuma a yi zaman lafiya, ta ga cewar ya damu da iyayenta, ya damu da ƴan uwanta. Wanda da yawa daga cikin mutanenmu za ka gani su kwata-kwata na abin bai dame su ba, baya cikin abin da kuma kwata-kwata za ka gani wai suke lura da shi. Mace da zarar an gama ɗaurin aure, iyayenta da iyayenta aka gama wannan aka rabu din aka gaisa shikenan, kwayan kwana ɗaya biyu tare wata ɗaya biyu ko zuwa sati ya je ya gaida iyayenta, mahaifiyar da mahaifin, ya gama shikenan. To kuma tsakanin nan kuma ba wata alaka tsakaninsu. Ƙarshe sai dai sun haɗa hanya kawai a ɗaga juna hannu a wuce. Wannan kuskure ne. Kuma sannan ita kai wai ka zo ka ringa ganin cewar kana so kuma ita wannan matar ita ma wai ta girmama ma iyayenka, ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Lokacin da ta ga cewar gashi kana kula da mutuncin iyayenta, kana zuwa kana gaishe su, kana nuna girman su, kana ganin kimar su, ba kuma a baki ba kawai, ya kasance kana faɗa a baki kana ganin kimar su, kuma kana aikatawa a aikacen. Ɗaya daga cikin abubuwan da zai nuna mata cewar da gaske kake kana ganin kima nasu shine ka tashi ka wanki kafa ta rana, ba abin da zai wannan, kawai ka je ka gaishe su, ka zauna ku hira da su, ku tattauna wannan da sauransu, su ringa jin cewar lalle tabbas ɗan su ɗin ne. Lokacin da suka ringa jin wannan, to ba ƙaramin daɗi ba ne ba. Ita karan kanta matan nan za ka ga cewar girmama da za ta maka daban take. Kuma idan ba ka yi, ya kai mai sauraro, ka fara daga yanzu. Ta san da ba ka yin, ba za ta iya gaya maka ba. Ba kowace mace bace take da ƙarfin halin da za ta iya kallon fuskarka ta ce maka dan me baka zuwa gidan iyayena kana gaishe su ko kana gaishe su ziyara. To amma abu ne a musulunce da ake buƙatarsa. Sada zumunci ne, sada zumunci ne. Alaƙa yake ƙarawa, danƙon alaƙa yake ƙara mai ƙarfi tsakaninka da mata. To ka jarraba shi ka gani, wallahi kai kanka sai kaga canji a rayuwarka tsakaninka da ita, sai kaga canji da baka tsammani. Ƙimar ka za ta ƙara a idanta, ƙimar iyayenka za ta ƙara a idanta, ƙimar ƴan uwanka za ta ƙara a idanta. Domin me? Ta san kai ma kana ganin ƙimar iyayenta da ƴan uwanta. Amma duk lokacin da ya kasance tsakaninka da surukanka ba wani abu, sai dai mutuwa ta haɗa ta larura kenan ka tashi ka je, amma ba za ka wanke kafa ka je ka gaishe su ko makamantansu ba, ba ka girmama su ba ko makamantan irin wannan abubuwa. To gaskiya wannan mijin ba mijin da ya kamata a ce a aura ba ne ba, wanda ba zai iya ganin kimar surukansa ko mutunta su ba da sauransu. Wannan ba zai iya, domin duk wanda ya kasance yana da irin wannan ɗabi'ar zai iya rufe ido ya ci mutuncin surukansa ko makamantansu, wanda kuma wannan ba ƙaramin ciwo ne za ka bar wa matarka a ran ba, ya kasance ta fahimci cewar iyayenta ba su da wani kima a wurinka. Wannan kenan.
Abu na kusan ƙarshe a siffofin da suka shafi namiji shine yana da kyau mijin nan ya kasance mutum ne mai hankali, mai hikima. Mai hankali, mai hikima. Mai hankali, mai hikima. Abinda muke nufi da hankali a nan gurin da hikima, mutum ya kasance yana da nutsuwa. Hankalinsa yana bashi abin da ya kamata yi mai kyau. Ba ko menene aka zo aka ɗauko mashi game da matarka ko game da gidanka ba, ko game da yaranka, ko game da sirikanka, ko game da yan uwanka, ya kasance kawai ka zo ka hau faɗa ko ka yi wannan ba tare da ka samu nutsuwa da ya kamata a ce ka yi bincike mai kyau ka ga menene hakikanin wannan abin ba. Yana ɗaya daga cikin kuskuren da zaka gani magidanta suna faɗawa. Mutum shi yana wannan, yana ji wannan, an zo an gaya masa ga shi kaza, matarka ta yi kaza, kaga gabaki ɗayansa kawai hankalinsa ya tashi, ba maganar nutsuwa a tattare da shi, ba magana ya tsaya ya tunani shin wance ɗin nan za ta yi kaza ba za ta yi ba, ƙarya ne abin da aka faɗa ɗin nan da gaske ne, haɗa mu ake so a duk babu wannan, ba zai tsaya wannan karatun ba. Wance ɗin ce ta kaza, eh to dan me za ta mun kaza, ai kaza da kaza, ni ne kaza fa, ni ne wannan duk shikenan ka zo ka wannan, ka zo ka birkice komai, babu nutsuwa a ciki, ba hankali, babu tunani, kuma me sai daga ƙarshe ka zo ga wannan abin da aka yi shi ba daidai ba ne ba. To kaga menene amfanin wannan abin? Kaga babu amfani. Haka ana so mutum ya kasance mutum ne mai hankali kuma mai nutsuwa. Mai nutsuwa. Duk abin da ya taso ya kasance zai ringa kallon me ya kamata yi akan wannan. Matarsa ta yi kaza, me ya kamata yi? Yaransa sun yi kaza, me ya kamata ya yi musu? Sai ya tsaya ya kalli abubuwa, ya karanta su, ya ga me ya kamata, menene wanda in yi shi shine mafita. Ba kawai menene abin da zan yi yanzu ba in huce. An zo an ce wani ya ɓatar rai cikin 'ya'yana ko matata ta ɓatar rai ko kaza da kaza, shikenan fu in ɗauki fushi, in ɗauki wannan, in tabban ganganu, ina zage-zage, ina waye da sauransu. Ba mafita bace ba wannan. Raina kaza, wannan abin raina ka zai jawo su ƙare. Amma ka zauna lokacin da ka zo a gaya maka, ka samu ka nutsu, abu ya ɗaga ma hankali, ya tada ma hankali, baka ji daɗinsa ba, to ka samu ka nutsu. Bayan ka nutsu nan ka zauna kai karatun ta nutsu, me ya kamata, me dalilin da ya sa wannan abu ya faru. In 'ya'ya ne, ni ne ban ba su kula da ya kamata in ba su ba, kaga a nan gurin sai ka gyara. Hankali kenan da kuma hikima. In mace ce ta maka, wance da ai ba haka take mun ba, amma yanzu me yasa ta fara mun kaza? Wannan ya nuna cewar akwai wani abu da yake faruwa a tsakanin a rayuwarmu, da haka ya kamata mu gyara shi. To da haka ne sai ga rayuwar ta zo ta yi aminci, ta yi nagarta, ta zamo mai daɗi. Domin me? Koyaushe kana da kallon abubuwa ne cikin hankali da nutsuwa da hikima, kuma kana magance su kamar yadda ya dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai kuma fitowa ta gaba insha Allah za mu ji kuma waɗanne siffofi ne ya kamata a guje musu. Mun ji siffofin da ya kamata mutum ya siffanta da su, to akwai wasu siffofi su kuma za mu jero su a gurguje saboda lokaci na abubuwan da ya kamata a guje su. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kusan ginshiki na